Ka duba tarihin Imam Bukhari, ibadar da ya da sallar da ya da yanda ya tawassuli da Allah wajen rubuta Bukhari. Ka je ka duba Muslim, ka duba Tirmidhi, ka duba menene ƙwaƙwalwa wajen tsoron Allah da bin Allah da menene. Ka je ka duba su, kaga yanda Allah ya turo su ba don komai ba, don su kare addininsa.
Yanzu Bukhari hujja ne a wajenka saboda baka da kunya.
Kaga yanda Allah ya turo su ba don komai ba, don su kare addininsa.
Allah ya tsine mai ƙarya.
Kuma addinin yanzu wannan littattafan suna nan a duk musulmin duniya, ko ina in ka je Bukhari da Muslim da Tirmidhi da menene. Kai yanzu a nan tsirari wanda Bukharin ma baka iya karantawa ka fassara.
Kai malam, bari in sa su fassara ma. Eh, bari in sa su fassara. Ana iya sai an fassara kaje suna ce a'a, ai lafazin hadisin ba haka yake ba. A'a, to in na sa malamin ku ya fassara muku fa, ai shikenan ta kare ko? Bismillah, algata malam, fassara musu.
Babu wanda bai son kuɗi duk duniya, babu wanda bai son kuɗi. Duk iyakaka ka ambaci annabawa. Nan wurin gani karanta muku Annabi Ayuba yana wanka, Allah ya aiko gargen zinari ya zubo, ko wando ne bai sa bai kama kwasarta. Allah na faɗi, ya Ayuba, baka wadatu da wani dukiyar da ni baka da arzikin ne baka ba? Yana ɗiba yana cewa, ya Allah, baka wadatuwa da kayanka ya.
To ai kaga in na fassara ba magana ku ce ba haka ake nihi ba ko? To bari ni ma hayan biyo da fassara. Eh, bismillah. Na farko, Sahihul Bukhari al-mujallad al-awwal, hadisi na 279, wa an Abi Hurairah an annabi sallallahu alaihi wa sallam, daga Abu Hurairah daga kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallam, qala, yace: baina Ayyuba yaqtasilu uryanan, wato wata rana Annabi Ayyuba yana wanka tsirara, fa kharra alaihi jaradun min zahabin, kawai sai ga fari sun zubo na zinari. Faja'ala Ayyubu yahtathi fi saubihi, sai kawai Annabi Ayyubu ya ci gaba da kwasa cikin rigashi, ya ɗauko rigashi kawai na ta tattarawa. Fanadahu rabbuhu ya Ayyubu, sai ubangijin sai ya kira sai ya ce, ya kai Ayyuba, alam akun aganaituka amma tara, ya zo na abin da kake gani ban wadatar da kai ba fiye da wannan? Qala, ya ce, bala wa izzatika lakin la ghina bi an barakatik. Ya ce, haba Allah, ba zai wadatu da dukiyarka. Saboda haka Annabi Ayyubu ya fito tsirara ya ci gaba da ɗibar wannan zinariya. To tambaya shine, mu tuntubi Qur'ani mana mu ji. Tunda an ce yana fassara aya ne, to ga ya mana aya da ya fassara.
Ƙwarai ko.
Ka jawo sunan Ayyuba, ka jawo tsiraici, ka jawo ɗiba kuɗi cikin Qur'ani, baka samu haka.
Babu, babu.
Amma darajoji na Annabi Ayyuba Allah ya gaya mana su a cikin Alƙur'ani, ba za mu manta ba. Can cikin Suratul An'am ya ce, wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب.
Kullan hadaina.
كلا هدينا.
ونوحا هدينا.
ونوحا هدينا من قبل.
Gaba.
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
وكذلك.
وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين.
Gaba mana.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا.
كلا.
وكلا فضلنا على العالمين.
Ya isa. Kaji waɗannan annabawan da Allah ya lissafo, ciki akwai Annabi Ayyuba.
Ƙwarai.
Sai Allah ce wa kullan, dukkan su, kowane ɗaya daga ciki, faddalna alal alamin, mun fifita shi akan halittun duniya, in dai ɓangaren hankali ne da ɓangaren natsuwa da ɓangaren sanin ya kamata, Allah ce ba a kai su. Don Allah ce faddalna alal alamin.
Gaskiya ne. Haka yake.
Wa kullan faddalna alal alamin. To wanda Allah ya fifita a hankali da natsuwa da sanin ya kamata shine zai hito tsirara?
Bai.